Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shaddad Danjuma Aliyu Gwarzo daga Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattauna da 'yan siyasa daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi Kwankwasiya da sauran al'amura na siyasa baki ɗaya. A yau shirin namu ya ƙara samun bakuncin tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, kuma tsohon kansila karo biyar, kuma tsohon mai bawa shugaban ƙaramar hukumar Sumaila shawara, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, wato Honorable Siraju Idris Kanawa. Honorable, a madadin masu kallo ne maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara.
Alhamdulillah.
Honorable, kasancewar an yi shugabanci na jam'iyya tun daga mazaɓa har zuwa matakin ƙaramar hukuma da kuma matakin jiha, wanne sako za a ba al'umma dangane da wannan dama da aka samu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina gode wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu dama kuma ya ara mana lokaci muke kan wannan hali na siyasa. Gaskiyar magana, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. To, maganar gaskiya, daman dai an yi zaɓen local ga mazaɓa, an gama, aka samu wasu ɓata gari suka haɗa baki da wasu mutane, aka je aka yi ƙara, aka yi ta shari'a. To, Allah ya taimake mu da shari'a, kotu ta kori ƙarar. Saboda haka aka zo a ƙarasa zaɓuɓɓukan nan guda biyu, da na local government da kuma na state. Kowa ya gani, INEC ta je, 'yan sanda sun je, kowa ya gani, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Saboda haka babu abin da za mu cewa mu mutanen PDP Kwankwasiya, babu abin da za mu cewa Allah sai godiya. Allah ya taimake mu an gama zaɓe lafiya. Yanzu jam'iyya tana nan daren da gindinta, ta zauna, babu wata matsala. Kuma wancan tsagi ma ina kiransu, duk da sun yi congress kuma jam'iyya ta ƙasa ta aiko da cewar abin nan da suka shiriri ta ne, su haƙura su dawo. Wannan shugabancin da aka yi, da aka zaɓi Sagagi a matsayin sabon shugaban jam'iyya, to shine wadda ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta sani. Saboda haka ina kiran waɗannan mutane, mutanen nan daman da su muka fara PDP nan. Saboda haka wancan abubuwa duk da suka ake haɗa kai da su suke kawo PDP zagon ƙasa, ya kamata su iji su zo su mara wannan shugabancin baya. Abin da yasa nake ba su wannan shawara, in ka ɗauki Sagagi, ɗan ina ne? Ai abin da Kwankwaso yayi a wannan tsarin da aka yi na wannan shugabancin ya nuna mutanen jihar Kano shi mutum ne mai amana, mai mutunci, wanda kuma ya san abin da ya kamata. Sagagin nan, lokacin da aka yi wannan haɗaka, ɗan tsohuwar PDP ne. Kuma yanzu nan da aka zo aka zaɓa, saboda amanarsa Kwankwaso ya tsara ɗaukar sa, yanzu ya zama shugaban jam'iyya. To, in ka tuna da ake magana tsohuwar Kwankwasiya ko Kwankwasiya ko tsohuwar PDP, dan wa aka bai shugabancin jam'iyyar da daga cikin tsohuwar PDP aka bashi? Wannan yana daga cikin aikin Kwankwaso na cewa duk mutumin da ya zo cikin jam'iyyar Kwankwasiya ake tare da shi, mutukar mai amana ne, to za a iya sa ya gaba. Shi Kwankwaso mutum ne mai magana cewar yana magana ne akan cewar adalci da kuma aƙida. A misali, yanzu in ka zo ka ɗauke da aka shugabancin, shugaban jam'iyya dan tsohuwar PDP ne, mataimakinsa dan tsohuwar PDP ne. A cikin mataimaka guda uku da suka fito daga da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa da kuma Kano Central, in ka duba a ciki akwai wani dan tsohuwar PDP ne shi ma, in ka ɗauki ɗan kare. To kaga in ka duba, sannan akwai mukamai da yawa da yawa da aka bayar. To kaga in ka duba, Kwankwaso abin da yake nufi ba wai mai cin ya duba ne, a'a, magana yake ciciwar a zo a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare. Ai ni abin da zan wa wayannan mutane albishir ɗin ma da zan yi musu, su Aminu Wali, ai magana ce tutuga nan dan ainihi dan su ma aka ɗauko aka bi shugabancin. To idan dai Allah na tuba ba wata manufa ce kuma da su ba, mutumin da aka ɗauko ɗanka aka ce yau shine shugaba, a sai ka zo ka bi shi, a zo a yi harkar nan a gudu tare a tsira tare. A to misali yanzu yan majalisar jiha na PDP mutum 12 ne. A cikin mutum 12 nan, mutum biyar daga cikin su yan tsohuwar PDP ne. Me isa bai sa mutanen sa gaba ɗaya? Ko ina iya da mutanen da zai sa kuma su ci zaɓa. Amma dai tunda ya yarda haɗuwa aka yi, aka dunkule, aka ce ba zai, to kowa sai ya masa adalci. Ko nan ka kallace na tsohuwar PDP ne a da, amma yanzu magana tunda aka gama zaɓen nan aka gama, yanzu ba magana tsohuwar PDP a jihar Kano, ta ƙare. Yanzu PDP Kwankwasiya ce daga sama har ƙasa, ba magana tsohuwar PDP, an riga an kashe ta tunda aka gama zaɓen nan na su shaga na su wannan sabon shugaban Sagagi. Ai magana yanzu PDP ba ta da wani ɓangare, kawai PDP Kwankwasiya ta jihar Kano, an riga an gama. In ka duba, saboda adalcin yan majalisar jiha currently yanzu wanda suke kan kujera, mutum biyar na tabbatar daga tsohuwar PDP suka fito, mutum bakwai kuma yan asalin Kwankwasiya. In ka kula duk inda ka sani haka aka yi nan, wannan dan majalisar tarayya ya fito daga wannan, kaga wannan dan majalisar jiha ya fito daga wannan, kaga wannan ba ya nuna adalci. Kuma mutanen da suke APC ma suna faɗa, suna cewa in dai magana ake yi.
Ta abu ɗan siyasa wanda za a gudu tare da tare sai Kwankwaso. Wannan ai ba magana ce, magana ce da kowa ya santa, Allah ya santa, duniya ta santa, kowa ya sani. Kuma ita ta kai ita wannan adalcin nasa shi isa jam'iyyar kullum take yi gaba. Saboda ka ina kiran na waɗannan mutane, tunda an yi shugabanci yanzu ya tsaya da gindinsa, kuma ga uwar jam'iyya ma ta ƙasa ta ba su shawara su zo su narke a gudu tare a tsira tare. Wallahi duk abin da Allah ya zana wa mutum cewar wani abu kaza za ka yi, wallahi duk duniya ba ne sai hana ka. In ka ga baka samu abu ba, Allah ne ya baka ba. A misali, in ka ɗauki zaɓen nan da aka yi na gwamna, ai mu muka ci zaɓe. To amma mun ci zaɓen, Allah kuma ya ce ba mu za mu mulkin ba, kuma mun hakura. Ai jarabawa ce. Mu muka ci zaɓe a zahiri, sai kuma Allah ya ce ga wasu ne za su yi. To kuma muka yarda da tsarin Allah, muka tafi kotu, duk inda za a je muka je, amma duk dai daga ƙarshe ko ma ya aka yi, aka ce ko kuka ci zaɓen, amma kuma waɗanda aka ce su yi mulki yanzu wasu ne ga suna yi. Amma haka muka hakura. In ka duba ɗan Kwankwasiya, in ka gan iya cikin hayyacinsa, ya yadda ya ci zaɓen an ƙwace, kuma ya yadda cewar Allah ne ya zana haka. Saboda haka ya rungumi wannan kaddara. To na tabbatar kuma duk mutumin da ya, in ka ji an ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ana ce ka yi haƙuri, in ka ga baka samu nasara ba, to haƙurin kaɗan kai. To ni ban san dalilin da yasa ya koma ba. Muna magana da shi, muna waya da shi, amma wallahi ni kaina ina ce maka ga dalilin da yasa ya koma ban sani ba. Amma dai a wata majiyar na ji ana cewa yana, kamar yadda ka faɗa yanzu, yana cewa ba a yi shawara da shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Dalili abin da yasa na faɗi wannan ba gaskiya ba ne, duk lokacin da aka kira taro, akwai wani abu da ake kira council wadda muke yi. In Kwankwaso ya kira taro, duk wani mai matsayi da wani aka kira mu da muka tsaya takarar ma muka samu matsala, bari shi da yake kan kujerar ma. Saboda haka wannan ita siyasa watakila yana da wani tsari nasa ya tafi don wannan tsarin, amma ina so in tabbatar maka ba ina je ko ya je zai dawo. In dai mutum so ike a ci zaɓe 2023, kuma ɗan siyasa ne shi, musamman shi da ya taɓa yin kaza, ya yi kwamishina, ya yi waye, in dai ɗan siyasa ne kai a jihar Kano, ɗan siyasa ne ka yadda ɗan siyasa ne kai 2023, to ya kamata ka zamanto kana cikin jam'iyyar PDP. To na farko kafin in kira shugaban Kwankwasiya na duk duniya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, uban talakan Najeriya, a mutum mai amana, mai daraja, mai mutunci, mai karama, a kiran da zan yi gare shi ne ya ci gaba da addu'a, kuma muna taya shi da addu'a. Ubangiji Allah sa 2023 ticket ɗin PDP ya zamanto yana hannunsa. Kuma na yi imani da Allah, shi kansa shugaban jam'iyyar PDP da sauran mukarrabansu, ina jan hankalinsu akan cewa su batu da maganar kuɗi da maganar wani abu wadda za a tsayar a ci zaɓe ba tare da an samu problem ba, an ci zaɓe kilin shi ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma na yi imani da Allah, a arewacin Najeriya ba mu da ɗan siyasa sama da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai baca a wannan abubuwan da na faɗa, na tabbatar da cewa idan PDP ta yi considering ɗin Kwankwaso a matsayin ɗan takara, za mu ci zaɓe duk wani APC ta tsirin Allah da wannan mutumi kafin ƙarfe 12 ma na ranar Allah da mun kada shi da yardar Allah. Saboda haka ina kiran uwar jam'iyyar ta ƙasa da ta tabbatar cewa ta tsayar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa 2023. Kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mune masa fatan alheri. Ubangiji Allah aniyarsa, Allah ya san zuciyarsa ta taimaka 'ya'yan talaka ne, ta taimakon al'umma ne, ba ɗan kashi muraba ba ne, ba ɗan babakere ba ne, mutum ne wanda ya san haƙƙin ɗan adam. To muna roƙon Allah, mulkin nan naka ne kuma a hannunka yake, kuma kai kake da iko ka bai wanda kaga dama. Ubangiji Allah ka danka mulkin ƙasar nan a hannun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 2023 da yardar Allah.
To masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Kwankwasiya matakin nasara. Ku ci gaba da bibiyar Kwankwasiya Reporters TV, muryar talaka.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu, shari na mutum da aljan mugu